So na ce daga ni aiki.
Malam, in tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Ko kai ne Kamal ɗin da ake magana?
Ni ne, lafiya?
To in dai har kai ne Kamal ɗin da ake faɗa, kana ba kanka wahala. In ban da baka da hankali. Yarinya ta ce ba ta son ka. Ka na ce sai zuwa ƙofar gidansu kake yi? To in baka sani ba yau bari ka sani, in ma bata gaya ma ba. Ni da ita aure ne a tsakaninmu. Kai dan kana mahaukaci, yarinyar da ta ce ba ta son ka, ka na ce sai zuwa kake yi.
Ribar so, ribar so, ribar soyayya a rayuwa. Wani abu ke ciwo
Ke, dakata.
Wannan wani irin wulakanci ne. Ka san ko waye shi? To bari ka jin gaya maka, bana buƙatar sake ganin ka a nan.
A yaushe za ya fito sannan in furta?
Lalle yarinyar nan ba ta da hankali. Tana ƴar uwata. Amma ba ta ni take yi ba. To da wasa nake yi, tunda na ga inda ki karkata. Yanzu da gaske nake yi.
Ban yi zaton zaki haka ba. Ribar so na ce ta jini. Ban yi zaton zaki haka ba. Da kin san.
Haba malam, baka gani ne? Kai wani irin gara ne? Na shigo kana kallon mota ana maka hon, tunanin me kake yi? Tunanin me kake yi? Haba da Allah. Allah ya kiyaye ka fa. Wallahi Allah ya kiyaye ka.
Ribar soyayya, ni ban ci riba da haka ba.
Kamal, lafiya kuwa da kanka cikin damuwa haka?
Hamza, daga gidansu Halima nake.
To kai me ma kaka gidansu bayan kai da kanka kace ba za ka ƙara zuwa ba?
Wallahi shawaran ƙanwana na bi. Shi ya ja min haka.
To ita Maryam ɗin ta santa ne ko koya?
Ko kaɗan, ta dai waye ta.
Tabbas, dama an ce idan har kana son abu, to ka bi duk ta hanyar da ya kamata ka sami wannan abun domin ka ci ribar su.
Haka ne. Ya zan yi? Allah ya mana jagora.
Amin.
Daga ina kake haka?
Dama wurin ka zan je.
Ta, mu shiga gida.
Wani abu ke ciwo a zuciya.
Wani abu ke yawo.
Ribar sona ce, daga ni ai kai ne masoyina.
Ƙawata, wallahi dama wujinki zan je.
Lafiya kuwa?
Gaskiya lafiya ba lafiya ba, wata dama ce na samu, amma kuma ta kuɓuce min. Kuma na san ba lallai ba ne na ƙara samun irin wannan damar.
Halima, ki min bayani ta yadda za a yi in gane. Kin saka ni a cikin duhu, kin saka ni cikin ruɗani.
Kamal na samu ya zo har gidanmu, amma kuma ban ji daɗin abin da ya faru ba. Tabbas na san Kamal ba lallai ba ne ya ƙara bani irin wannan damar.
Kin mai wulaƙanci ko?
Gani na yi tare da Musa, kuma Musa ya gaya mishi maganar da babu daɗin ji.
Ƙawata, in baki shawara mana.
Ina jin ki.
Ko ki rabu da Kamal ɗin nan.
Wani abu ke
Aikin banza.
A yaushe za ya fito sannan in furta. A yaushe za.
Haba da Allah, ni ba na san irin wannan abu. Tunda na ce miki ni ki daina bani haƙuri akan wannan lamarin, ki daina bani haƙuri. Haba. A ce a ta magana ɗaya, a ta magana ɗaya.
Ka yi haƙuri dai malam. Ka dai san mutumin nan aminin ka ne.
Yawwa. Bari in tambaye ki. Da amini da ɗan uwa wane ne yafi?
Ah, ɗan uwa.
Alhamdulillah, ke ma kin faɗa da bakinki. To ni ba zan yadda ba. Dan uwa na zan ba wa wani auren wannan yarinyan. Na ce ni auren zumunci zan yi. Amma ina ganin ma yana ɗaya daga cikin wanda yake hure ma yaron nan kunne, yake zuwa yake abin da ga dama a gidan nan. Aikin banza, aikin wofi kawai. To ba zai yiwu ba. Kuma ita ma ki faɗa mata. Ke ma aiki yana ta a wuyanki. Ki faɗa mata abin da ya fi dacewa ta yi a gidan nan.
To malam, ka dai bi komai a hankali don Allah.
Insha Allah zan ba a hankalin, amma dai ya kiyaye ta. Yawwa. Kuma ke ma ai aikin ya rataya a wuyanki. Ki riƙa faɗa mata ga abin da nake buƙata. Habar Allah. Ni ba na son irin wannan a ta magana a cikin gida, magana ɗaya kawai shikenan.
Ka yi haƙuri dai.
Ta ki karewa. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam Musa, salamu alaikum.
Malam Hamza, idan da ba dan zuciya irin ta addinin musulunci ba, wallahi ba zan gaisa da kai ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Musa, me ya zafi haka?
Malam Hamza, ba zai yiwu in yi shekara da shekaru ina baiwa ‘yata kyakkyawan tarbiyya ba, a lokaci guda ɗanka ya zo ya gurɓata min rayuwar yarinya, ya ruguza min irin kyakkyawan tarbiyyar da nake ba ‘yata. To shi yasa na zo ka ja ma ɗanka kunne, ka ja masa kunne, kar ya sake, kar kuma ya ƙara zuwa ƙofar gidana. Idan kuma ya ƙi, to duk abin da na yi masa, duk abin da ya faru a kansa, wallahi shi ja.
Haba Malam Musa, ai idan rai ya ɓaci, hankali ake sawa ya nemo shi. Kana ji na? Babu yadda za a yi ranka ya ɓaci, ka zo nan kana zazzaga min masifa. Kai kamulin mutum ne, tsakanina da kai aminci ne da kuma dangantaka irin ta addinin musulunci. Ya dawo da hankalin. Ina kai ina zafi a cikin wannan magana. Kada ka manta, aure wani abu ne da Allah yake haɗawa. Duk bawan da ka gan shi a duniya, ko da yana bangon gabas, matarsa tana bangon yamma, idan Allah ya so su haɗu, sai sun haɗu sun auri junansu. Da ni da kai ba mu muka haɗa yaran nan ba, ban mu san lokacin da suka taru suka haɗu ba. To don haka ina so ka rage zafi akan wannan lamarin. Dama akan shi ne ka zo kana buga min kyaure haka. To musulunci ba haka ya ce ba. Kuma bari in faɗa maka, wa'annan yaran ni dai ban san lokacin da ɗana ya ga ‘yarka ba, kai ma baka sani ba. Haɗin Allah ne. Yadda kake ikirarin kai ka bai wa ‘yarka tarbiya, Ni ma haka ɗana ina da tabbacin yana daga cikin masu tarbiyya a cikin wannan ƙauyen namu.
Da Allah dakata, dakata, dakata Malam Hamza. Ni fa ba cewa nai ka koya min karatu ba ko kuma na zo ka gaya min Allah ya ce annabi ya ce ni. Ko halin ku kenan, daga an zo an yi magana sai ku riƙa Allah kaza annabi ya ce kaza da sauransu. Abin da na kawo maka ƙara na kawo maka, ba wa'azi na zo kai mun ba. Babu wani zancen Allah ya ce annabi ya ce, ka bari in an zo wannan matakin shikenan. Ni da na faɗa maka. Saboda haka idan kuma ya ƙi ji to wallahi ba zai ƙi gani ba. Na barka lafiya.
Ka ga mutum wai saboda son zuciya, ka haifi ɗa fa ba ka haifi halinsa ba. Sannan ina kai ina ɗan ƴar da ka haifa ka ce dole sai ka haɗa ta da ɗan uwanka. Ni mutane suna bani mamaki. Amini na ne fa. To Allah ya kiyaye.